Wannan shine Alejandro Balde, wato dokin Barcelona kenan. Idan ana maganar tura bal da gudu a tafi attack, idan aka samu Ousmane Dembele, aka samu Alejandro Balde, har ma da Frenkie de Jong, to tabbas an tashi. In fa muna maganar tura bal da gudu a tafi attack, ba gudu muke nufi irin ta Vinicius ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Muna magana ne akan tura bal a tafi attack irin ta 'yan bal ɗin Barcelona, Ousmane Dembele da Alejandro Balde da Frenkie de Jong. Idan ana maganar tura bal da gudu a kaftin ɗin Barcelona, idan aka ce Ousmane Dembele, aka ce Alejandro Balde, aka ce Frenkie de Jong, to tabbas an tashi. An tashi. Babu wani mai tura bal da gudu ya tafi attack kamar waɗannan mutum uku da kuka ji na lissafa. Ansu Fati ne yake irin abin da suke yi da kafin ya tafi injury, amma yanzu baya yi. Abu ɗaya nake gudu ya faru da wannan yaron Alejandro Balde, irin abin da ya faru da Ansu Fati farkon fitowansa daga feeder team. A lokacin da Ansu Fati ya fito daga feeder team, ba irin ƙoƙarin da bai yi ba. Da yawa daga cikin fans ɗin Barcelona suna son Ansu Fati kamar me. Kusan lokacin kowa yana ganin cewa Ansu Fati shine zai gaji gurin Messi, shine zai yi abin da Messi yake a team ɗin Barcelona. Daga ƙarshe matsalar injury ya faru da shi. A tunda ya tafi injury kuma Ansu Fati ya daina ƙoƙari. Ya daina ƙoƙari kwata-kwata. Da yawa daga cikin fans ɗinsa da suke son sa a team ɗin Barcelona, wasu sun tsane shi, wasu ma burinsu su ga an daina sa Ansu Fati a wasa, wasu kuma burinsu ma su ga an tashe shi daga team ɗin na Barcelona. Wasu ba sa mai uzuri. Da yawa daga cikin fans ɗin Barcelona ba sa mai uzuri a yanzu. Kuma ba laifinsa ba ne, matsalar injury ne. Haka kuma matsalar injury yake. Za ka ga kana ƙoƙari, idan ka tafi injury sai ka ga ka daɗe baka dawo irin ƙoƙarin da kake a baya ba. Amma tabbas idan Ansu Fati ya dawo da ƙoƙarinsa, tabbas za ku yi mamaki. Ni kaina ina ma Ansu Fati uzuri, saboda Ansu Fati yana tsoron shiga da bal ne gudun kada ya ƙara tafiya dogon injury kamar yadda ya tafi a baya, saboda ya sha wahala. Coach ɗinsa Xavi Hernandez ya hana shi shiga da bal sosai kamar yadda yake a baya, saboda kada a dake shi a fama mai ciwonsa. Hakan ya sa kuka ga Ansu Fati baya shiga da bal kamar yadda wannan yaron Alejandro Balde yake a yanzu. A da idan Ansu Fati ya ce zai yanke kai shiga da bal, sai ya yanke kuma sai ya shiga da bal kamar yadda kuke gani yaron nan yake yi. Amma yanzu baya iya yanke mutum ɗaya. To mu ci gaba da mishi uzuri. Idan Ansu Fati ya dawo ƙoƙari kamar yadda yake a baya, tabbas za a more shi a team ɗin Barcelona. To ina gudun irin wannan matsalar ta faru da Alejandro Balde, ya gama mana ƙoƙari a yanzu, daga ƙarshe ya tafi injury ya kuma dawo ya kasa yin wani abu. Ku duba ku gani. Mutum ɗaya idan ya yanke, ya yanke bal kenan, ya tafi. Sannan kuma idan ya riga da ya wuce gabanka, ba yadda za a yi ka taddo shi, sai dai ka dake shi. Ku duba ku gani. Alejandro Balde yana ma team ɗin Barcelona abin da suke so. Tabbas abin da ake nema a gurin lamba 3, Alejandro Balde yana yi ma team ɗin Barcelona. Yana assist. Idan ya je da bal kuma in ya samu dama yana iya ci. Sannan kuma yana dawowa ya kare mutuncin gurinsa lamba 3. Yana defending, yana attacking, babu abin da Alejandro Balde ya rasa. Yanzu dai zan bar ku ku ci gaba da kallon wannan bidiyo ɗin domin ku ga irin abin da yaron nan yake yi, irin ƙoƙarin da yake a lamba 3, da irin defending da yake, da kuma irin attack ɗin da yake kaiwa.